Gaya matarsa cewa lallai sai na gaya maƙoci na halin da nake ciki. Da suka fito sallah sai ya keɓe shi, ya ce da shi, wane, ƙanshin da kake ji a gidana? Ya ce wallahi talauci ne min yawa, mushi ake dafawa. Sai hankalinsa ya tashi. Malam ya koma sai ya gaya matarsa, kin ji halin da wani ke ciki, don haka bana na fasa tafiya aikin hajji. Guzurin nan nawa in Allah ya zan ɗauka rabi zan bashi ya ci gaba da jali domin kada Allah tambaye ni haƙƙin maƙotaka. Ya ɗauki kuɗin nan ya bashi. Aliyu bin Muwafiq ya ambaci haka. To kaga da ya tafi aikin hajji sai ya mafarki ya ga wasu mala'iku biyu. Mala'ikun suka ce da shi, wani bai zo aikin hajji ba, sunan shi wani, amma Ubangiji ya bashi ladan aikin hajji na mutanen da suka zo. Da ya dawo sai ɗaya mala'ikan ya zo ya gaya masa gashi. Ya je ya neme shi har gida ya tambaye shi ya ce wane ne kai a garin da yake da aka mai misali a mafarkin? Wannan aiki kai? Ya ce idan akwai wani aiki da ne shine bana na shirin tafiya aikin hajji na fasa, amma na tattara dukiyar na raba biyu na ba maƙocina saboda ba na son ya rinka zama cikin ƙasƙanci, na taɓa aikin hajjin nan. Ya ce shine idan akwai wani dalili da Allah ya min gafara. Wannan idan ka duba ka gani wasu ba ruwansu da haƙƙin maƙotansu, ko da sallar nan ce ta taso kuwa.